Malamin nan Abdul-Jabbar Nasiru Kabara da aka yanke wa hukuncin rataya ya nemi gwamnatin Kano ta biya shi diyya. Lauyan Abdul-Jabbar mai suna Barista Yusuf Sadiq ne ya buƙaci biyan diyyar naira miliyan 20 a gaban kotun ɗaukar ƙara ta jihar Kano a yau Litinin, lokacin da ta fara sauraron shari'ar da Abdul-Jabbar ya ɗaukaka na ƙalubalantar hukuncin kisa da aka yanke masa. Hakan ta faru ne bayan Barista Yusuf ya shaidawa kotun cewa a shirye suke ci gaba da sauraron shari'ar, amma lauyan gwamnatin Kano Barista Bashir Sale ya roƙi kotun ta ƙara musu lokaci kasancewar a yanzu ba su shirya ba. Akan haka ne lauyan Abdul ya nuna rashin jin daɗinsa, inda ya ce tun a watan Fabrairun bana ya sada lauyan gwamnatin da takardun martaninsu. Saboda haka ya nemi gwamnatin Kano ta biya shi diyyar naira miliyan 20 saboda ɓata masa lokaci da aka yi. Alƙalan kotun mai shari'a Nasiru Saminu da mai shari'a Aisha Mahmud sun bincika takardun da lauyan Abdul ya yi iƙirarin ya sadar da lauyan gwamnatin Kano, inda aka gano cewa a watan Maris ya bayar da takardar martanin, ba a watan Fabrairu ba. Daga bisani ya janye buƙatar neman gwamnatin ta biya shi naira miliyan 20 ɗin. Lauyan gwamnati Barista Bashir Sale ya ce sun nemi kotu ta ƙara musu lokaci kafin a ci gaba da sauraron shari'ar.
To a taƙaice abin da ya faru a zaman wannan appeal na yau shine ya kawo roƙo, ba wai ma appeal ɗin aka ji ƙuru-ƙuru ba. A'a, yana da roƙo ne daman gaban kotu cewa tuhumar da aka yi wa wanda ake tuhuma an yi ta ne bisa kuskure. Yake nema a goge sakara ta 275 da sashe na 375, shine roƙon da yi wa kotu. Sannan kuma sai ya yi rantsuwa ta affidavit cewa ya kai wa kotun ƙasa, wa shari'a ƙofar Kudu wanda ta yanke wanda ake tuhuma hukunci, cewa ya yi rantsuwar affidavit abin da ya gani ba daidai ba ne abin da ya faru a kotun ƙasa. Yana bayanin cewa ya kai mata affidavit, wanda mu ma ofisin kwamishinan shari'a ya ba mu wannan affidavit, muka zo da martani, amma mun zama mun wuce lokaci da ya kamata. Saboda haka muka zo da roƙo guda biyu na a faɗaɗa mana lokaci, wanda ba roƙo ne wani mai zafi ba. In ba faɗa lokaci ba ma kaga ai ba a yi shari'a ba. Sai ya ce to yana so a bashi nazari domin ya haɗu da wanda ake tuhuma a kai. Kuma wannan shari'a da aka yi ta yau, za ku gani masu bin wannan shari'a an fassara wanda ake tuhuma komai da Hausa. Idan aka sa wakilin kotu Malam Musbahu ya fassara masa dalla dalla, ya miƙe tsaye aka masa bayani, kuma lauyansa ma ya ji. Sai aka ba mu ranar Alhamis mu dawo domin a zo a ji roƙonmu na faɗaɗa lokaci guda biyu. Ɗaya, roƙonmu na farko a faɗaɗa mana lokaci, waccan rantsuwa da ya yi gaban wancan kotu cewa shi abin da ya gani a record na Ƙofar Kudu gaba ɗaya abin da ana so a gyara. Na biyu kuma muna so a faɗaɗa mana lokaci domin mu yi suka a kan roƙonsa da ya yi, wanda ya yi shi na ranar 22 ga watan uku na shekara ta 2024.
A ƙarshen zaman alƙalin kotun ɗaukaka ƙarar sun ɗage ci gaba da sauraron shari'ar zuwa ranar 9 ga watan Mayun shekarar 2024.